Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Zan yi wannan bidiyon ne domin in kira ga jami'an tsaro waɗanda suke gwagwarmaya ba dare ba rana wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma zan yi kira ga gwamnatin Najeriya, in dai har da gaske tana so ta'addanci ya zo ƙarshe a Najeriya, to ga shawarwari da zan bayar. In dai aka bi waɗannan shawarwarin, na tabbata matsalan tsaro, in Allah yarda, ko ba a zo ƙarshen shi ba, to zai ragu kashi 80. Na farko shine, ni a matsayina na Sadiq Sani Sadiq, na ba da rayuwata, na ba da kaina, na yarda a bani, gwamnati ta bamu AK-47 ko AK-49, a mana training na wata ɗaya, a haɗa mu da waɗannan sojojin da suke faman gwagwarmaya ba dare ba rana, da waɗannan 'yan sanda da civil defense da 'yan Civilian JTF da suke faman gwagwarmaya wajen ganin an kawo ƙarshen tsaro. A mana training, a zuba mu a daji, mu fuskanci waɗannan yaran. Sa'o'inmu ne ai, wasu ma ba su kai mu ba, ba su kai mu mind ɗin da za a fito a yi yaƙin ba wallahi. A mana training, a haɗa mu da su, a zuba mu a dajin. Ba za mu dawo ba insha Allahu sai mun tabbatar mun kai ƙarshen su. In a nan gurin an kai ƙarshen mu, fine. In mun dawo da ran mu, falillahi alhamdu, Allah ya sani mun yi wannan gwagwarmayar ne domin mu kawo ƙarshen ta'addancin da yake fama a arewacin Najeriya. In har ni na yarda a matsayina na Sadiq Sani Sadiq zan fito a yi wannan gwagwarmayar, ina kira ga waɗannan mutanen. Na farko shine shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda shi ya tsufa ba zai iya yi ba, mun yafe mishi ya zauna, amma ya turo mana ɗan shi Seyi Tinubu, ya zo shi ma ya ɗauki makami, a mushi training, a zuba mu a daji tare da shi, tunda shi ma ɗa ne, ɗan Najeriya ne, kuma mahaifin shi shine shugaban ƙasar Najeriya. Duk da su ake duk wani abu da yake faruwa a nan Najeriya. Mutum na biyu shine Christopher Musa, ministan tsaro na Najeriya, tunda soja ne shi, yana da experience, a ɗauke shi shi ma a ba shi makami, ya zo ya joining ɗinmu, a haɗa mu tare da shi, ya shige mana gaba, mu bi shi a yi wannan yaƙin. Mutum na uku shine NSA Nuhu Ribadu, tunda tsohon ɗan sanda ne, yana da experience, shi ma ya zo ya ɗauki bindiga, shi ma a zuba mu a daji tare da shi. Ina so in tuna muku 'yan Najeriya, a shekarun baya kaɗan ba da nisa ba, a gwamnonin Najeriya akwai wanda ya zo ya wuce gaba, kusan su biyu ne ma suka wuce gaba suka shiga daji wajen fatattakan 'yan ta'adda. To me yasa gwamnonin yanzu su ba za su iya yin haka ba? Idan ma su ba za su iya yi ba, duk jihan da za mu je, shi gwamnan in ba zai je ba, ya turo mana ɗan shi, ɗan shi ya ɗauki bindiga, mu shiga dajin nan mu fatattaki yaran nan. Na tabbata idan aka yi haka za a samu sauƙi akan wannan matsalar tsaron da muke fama da shi. Sannan waɗannan yara masu ƙwazo da suke fama a fagen daga ake kashe su babu gaira babu dalili, na tabbata zai zo ƙarshe in dai har waɗannan mutane uku za su zo su shiga gaba, mu bi su a baya a yi abin nan. Duk jihar da muka je akwai sarakunan baka, akwai sarakunan dawa da mutanensu, a ɗauko su a bamu AK-47, ba wai a bamu wannan pump action ko wani harba ka laɓe ba, a'a, a bamu bindiga mai kyau, a mana training. Wallahi tallahi ina da mayan ɗin da zan bi in shiga aje a yi wannan yaƙin. Shin shugaban ƙasan Chadi ya aka ya mutu? A ina ya mutu? A fagen daga, wajen gwagwarmaya, wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Me yasa mu a nan kawai za a tura 'yan ƙananan yara kawai a ta kashe su babu gaira babu dalili? Sannan salarin da ake biyan su bai taka kara ya karya ba. Sun haƙura da jin daɗi, sun haƙura da 'yan uwansu da iyalansu, sun shiga daji suna yaƙi, sannan ana sabotaging effort ɗinsu. Wannan ba daidai ba ne. In dai za a yi hakan, wallahi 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 ni na yarda, na ba da rayuwata a zo a yi gwagwarmayar nan. Duk wani ɗan gwagwarmaya da ya kwana ya tashi a arewacin Najeriya ko a Najeriya baki ɗaya, da kudin da arewan duka, a zo a haɗa, a zuba mu a daji, a mana training, a bamu makami. Ka gani in wannan takaddama bai zo ƙarshe ba. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan zaluncin na shugabanni. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin da muke fama da shi a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon faɗin gaskiya. Allah ka ba mu ikon tsayawa akan gaskiya ko da daɗi ko babu. Na gode.